Ya jama'an cikin TikTok, ina neman cikakken ɗan iska da zan yi soyayya da shi.
Saboda duk bidiyon ki da kike yi, bidiyo suke jawo cece kuce.
Ina so na auri cikakken tantirin ɗan iska, cewar Murja Kunya. Furucin Lubna Michika kan biyayya ya tada ƙura. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Murja Ibrahim Kunya ta yi wani mummunan furuci inda ta bayyana cewa lalle tana shirin auren cikakken tantirin ɗan iska a halin yanzu. Murja Ibrahim Kunya dai ta ce babu abin da yake bata sha'awa sai ta ga a halin yanzu ta auri tantirin ɗan iska wanda ya ansa sunansa na ɗan iska. To wannan abu da Murja sai dai mu ce Allah Ubangiji ya shirya, domin kuwa babu wata macen kirki da za ta so ta auri ɗan iska, sai dai dama ita 'yar iskanci, wanda hakan ne jama'a da dama suke cewa to me na damuwa, tunda dama ita ma 'yar iska ce, to don ta nemi ɗan iska ai daidai ta yi. To sai dai kuma wasu da dama sun ce Murja bata kyauta ba, domin hakan tana ƙara ɓata tarbiyyar al'umma ne. Koma dai menene, ga nan fayafayen bidiyoyin ku ga yadda rikicin ya ɓarke, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ya jama'an cikin TikTok, ina neman cikakken ɗan iska da zan yi soyayya da shi, cikakken tantirin tsinannen ɗan iska, ɗan hau ɗan balaja wanda zan yi soyayya da shi. Daga nan zuwa gobe nake neman shi. Idan kana ji kuma kaga zaka iya, kuma kana da abin da zan so ka, kuma ka tabbatar da iskancin ka iskantacce ne, cikakken tsinannen ɗan iskan ɗan tasha ne kai, to zaka iya min DM kai mun magana, ko kuma zan hau live in an jima sai mu yi maganar da za mu yi da kai. Amma ka tabbatar iskancin ka tsayayye ne, cikakken ɗan iska, cikakken tambaɗaɗɗe ɗan hau mutsiyaci, shi nake so in yi soyayya da shi, no. Dan in ka san iskancin ka ma bai gama cika ba, kuma baka fanɗare a gidanku ba, baka gagari kowa da kowa ba, karka mun magana dan zan ci uwarka wallahi. Amma an ka tabbatar da ka gagari uban kowa, baka jin maganar uban kowa, to ina jiran ka. I love you. Ina nan sai na ji ka a comment.
Assalamu alaikum, Murja, na yi challenging ki, ba dai iskanci ba, wanda ya cika dan iska, tamtiri dan iska kike so. Ah, Murja, kin fuck up ai, da ki magana tuntuni mana, haba. Kar ki damu, abinda nake so kawai ki drop location, kin fahimta? Duk kuɗin da za kashe ban tambaye ki ko dala. Ni dai zan nuna miki iskanci, ba da iskanci kike so. Ah, kin samu. Eh, ha, wai tana neman wanda ya, eh, kin samu, drop location kawai, ba yawa, ina jira kin ji, kin samu, eh, ha.
Har na shiga page ɗinka na fito ban ganka kana busa kana busarwa ba. Har na shiga page ɗinka na fito ban ganka ba kana shole shole a cikin ɗaki, ana abubuwa da kai a cikin ɗaki, ka zo kana faɗa min wani kaza kaza, yi in gani ya kaza kai da Allah min shiru, rufe min bai da gaba da nan. Har yanzu kanka baya ɗaukar caji, ka gane? Ka zo ka ga yadda ake caji. Ya aka yi ɗan murzamun murzamun huɗu. Ɗazu ai na sha takwas, kaga ina so in sha dozin kafin safe. Da asuba sai a kawo mini ma ta gargade ɗin nan, maganin nan, a kawo min ƙwaya takwas. Uban wa nake gudu ni yanzu? Ni na riga ai na wuce tunanin, ai na ci iskanci, na ci uwan na da. Ai yanzu sai farin iskanci nake bayarwa kuturun.
Gaskiya babu irin wannan ɗan iskan da kike nema a arewa, ba mu da shi. Mu muna bin iyayenmu da turba ta manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallam. Ke da kike Lagos, ke da kike Lagos, ba kalan ɗan iskan da dake bara ki samu ba. Ai fitowa kawai zaki yi titi ki yi tsirara. Idan kika fito kika yi tsirara a titi, nan ne da ki ga kala-kalan 'yan iska. Wallahi kowa in dai a Lagos ne, wallahi idan kika yi tsirara tufa yawu da a ringa yi, tufa yawu, tufa yawu, domin ba kalan 'yar iskan da Lagos ba su da shi. Ba ki da kasuwa a Lagos ai, ba ki da waje, wallahi ba ki da waje. Ko tsirara da ki fito kina yawo a Lagos, ba wanda zai kalle ki, sai dai tufa yawu su wuce su, wallahi tufa yawu da su yi su wuce. Ba ki da waje a wajen, wallahi ba ki da waje. Ba kalan ɗan iska, ba kalan ɗan iskan da babu a Lagos. Baki gama kowane gari ana cewa welcome to gari kaza, welcome to Kano, welcome to Jigawa, welcome to kaza. Lagos kuma da ce miki this is Lagos, shine your eye.
Shine your eye. Lagos, mu muna bin turban Allah da manzon shi. To ko a arewa ma fa, idan ka zama ɗan yar iska, wallahi maza ma ba sa so su jera da ke. Kowa yana kare mutuncin shi. Yanzu maza kare mutuncin su ma suke yi, kare mutuncin suke. Ba wanda zai jera da ke, ba wanda zai so a gan shi da yar iska, domin wannan ma zai taba shi, zai taba mai familin shi. Mata, dan darajar manzon Allah, dan darajar manzon Allah, wannan fa sai dai a ringa taruwa ana yin addu'a: ya Ubangiji Allah ya shirya, Allah ya shirya, Allah ya shirya, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mu kan a'a, kin sallame mu, mu kan kin sallame mu, iskancin mu bai kai nan ba, ba mu da yan iska mu ba.
Domin samun sabbin labaranmu da ɗumi-ɗumi, kawai ku yi wa wannan namba magana ta WhatsApp 091 60 46 80 90. Kuna yin magana za a tura muku wani link, sai ku yi joining group ɗinmu mai albarka domin samun sabbin labarai. Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine furucin da Lubna Michika ta yi akan biyayya wa mazaje yana ta zama ruwan dare a arewacin Najeriya. A halin yanzu dai jama'a da dama sun yi ta cece kuce da zagi kan abun da wannan mata ta faɗa, wato Lubna Michika. Lalle a maganar da ta faɗa ya sha bamban da yadda addini ya koyar kuma ya umarci mata su yi wa mazajensu. Lubna Michika dai na ganin cewa yanzu biyayya ga mazaje ya zama ruwan dare, ko kuma mu ce ya zama tsohon yayi, domin kuwa hakan kwata-kwata baya burge ta, wanda ta kira abun da cewa lalle ba daidai ba ne. To lalle irin wannan abu sai dai mu ce Allah Ubangiji ya tsare ya kyauta, domin kuwa wannan abu na nema ya fi ƙarfin al'umma. To masu sauraro, yanzu za mu kawo muku fayafayen bidiyon da jama'a da dama suka yi marmartar martani. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Ku sha kallo lafiya.
Ku saurari bidiyon nan sai mu dawo mu yi bayani.
Ta kai miji ruwa ba. Bata kai ruwa ba.
Assalamu alaikum. Wato Lubna Sale Michika, ina nema miki tsarin Allah da kuma yi miki addu'a akan ya nesanta ki game da ko akan abin da ya faru akan Murja Ibrahim Kunya. Ina nema miki tsarin Allah ga kwatankwacin wannan abu. Za ki ga na sa hotonki a nan, ga hoton Murja a nan, kuma na fara da bidiyon ki domin ina so ne miki wani wa'azi ne na wato na zahiri. Kuma wannan wa'azin ya kamata a ce personally zan miki ni da ke, to amma ban da wata hanya da zan miki mafi sauƙi kamar wannan, saboda duk bidiyon ki da kike yi, bidiyo suke jawo cece kuce, kina yin su ne openly, kina yin posting a account ɗinki na TikTok. Wato ni ɗan Kano ne, Murja Ibrahim Kunya ta fara, ‘yar Kano ce ita ma, ta fara da videos kawai tana neman trending domin ta samu followers a social media, sai take abubuwan overacting. Ta san duk me take yi, amma sai take attacking addinin Musulunci, take ta faɗan maganganu waɗanda suke ja mata cece kuce da la'anta. Kuma duk yawancin waɗanda suke magana akan Murja suna mata wato bakin al'umma ne, ana la'anta ta da sauransu. To wannan abin fa yake ta tasiri akan ta har Murja ta kai inda ta kai yanzu. Yanzu ma ba ta Kano, kotu ma ta ba da sammaci a kawo ta, a kama ta, ta ma bar Kano, a yanzu haka tana Lagos. Wannan ta kai wannan matakin bata san ta kai ba saboda la'antar bakin mutane. To don haka ke ma kina ta creating videos waɗanda suke ja miki cece kuce, kuma kina faɗa, kina maganganu akan addini, bana jin kina da cikakken ilimin addinin akan matsalolin da kike magana a kansu. To kamar wani al'amari ne fa yake bibiyar ki Lubna, wallahi wanda baki san da shi ba. Ni nasiha zan miki a matsayin ki na yar uwa, lalle ya kamata ki nutsu, ki nemi addu'ar Allah, ki sa wa ƴan su miki akan wannan al'amuran da suke bibiyar rayuwarki. Ina miki fatan shirya da fatan Allah ya ganar da ke, ya ganar da ni, ya ganar da mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Barka da dawowa. To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarun. Amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa Murja Ibrahim Kunya ta bayyana cewa tana so ta auri tsinannen ɗan iska, wato tantirin ɗan iska, domin tana ganin shine daidai da ita. Tana so za ta auri irin wannan mutumi.
Kana kun ji cewa furucin Lubna Michika ya jawo cece-kuce a arewacin Najeriya, inda jama'a da dama suka dinga mayar mata da martani, ciki har da wasu manya-manyan 'yan TikTok. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya. Amma kar ku manta, a cikin bayanan da muka yi, group ɗin nan da muka ce kowa ya je ya yi joining, za ku dinga samun sababbin labarai tun kafin a saka su a YouTube. Kar ku manta ku danna mana subscribe.